بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله، فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Allah mana muwafaka. Allah amsa mana. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهديه إلى يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سلام. Tula mu'mina wajen saɓani wajen al-Imam Hafs da Imam Warsh. Mumini mu ibdal hamza na al-Imam Warsh, sannan naqalu mumini na yaqtula, amma al-Imam Hafs mu'mini, sannan an yaqtula, an yaqtula, sannan mumina al-Imam Warsh, mu'mina al-Imam Hafs. Anan akwai waƙafi wajen al-Imam Warsh, sannan illa khata'a nan ma waƙafi wajen al-Imam Warsh. Waƙafin da sun dace a nan shi kuma da al-Imam Hafs. Wa man qatala mu'minan ya gabata ba an faɗa khata'an fa ikhfa ko khata'an fatah, nan ko mu'minan khata'an al-izhar, khata'an fatahrir raqabatin mu'mina al-Imam Warsh, mu'mina al-Imam Hafs. Wadiyatun musallamatun ila al-Imam Warsh, wadiyatun musallamatun ila al-Imam Hafs. Alihi illa an yasaddaqu. Ayya, an gane shadda akan ya da fata ko yassa, shadda da fata akan si akan sadi ko yasadda ko yasadda, ka gani shi ma shadda da fata akan dal ko ba haka ba? Sannan sai ka ce u, nan ko babu shadda da fata akai, nan ba za ka ce yasaddaqu, nan ma ka a babu wannan akai, an gane an yasaddaqu. Allah ya dace da mu. Abin da yasa ake haka dan a gane ya mafitar take ko da za ta ɓace maka ko. Na'am. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun, mu'minun shi ma gabata an faɗa, fa tahrir raqabatin mu'mina shi ma gabata. Fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa al-ikhfa ko mithaqun fa, kaga ikhfa ko ba za ka ce mithaqun ba, a'a, mithaqun fadiyatun musallamatun ila naqlu haraka ko ila ahlihi wa tahrir raqabatin mu'mina. Faman lam yajid, qalqala akan dalil, faman lam yajid, yajid ba za ka ce jid ba, Faman lam yajid fa siyamu shahrayn tafhim ra mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Allah mana muwafaqa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa man qatala mu'minan, an dawo cikin abin da ke ya shafi mu'amalat na zamantakewa tsakanin mumina 'yan uwan nan nasu, kamar yadda aka ji a baya wasu abubuwan na mu'amalat na a tsakin waɗanda ke sun yi imani da kuma wanda suke masu munafunci da wanda ba su yi imanin ba. To bayani ne da yake ta jan gaba ake fito da wasu abubuwa waɗanda in an gansu kuma ga yadda za su kasance. Shine Ubangiji yake ambata mana wa man qatala wa ma kana lil mu'minin, ma'ana babu yana kasancewa ga dukkan wani mumini, a haƙƙin mumini wanda ya imani, ya kalmar shahada, iya da Allah ɗaya ne, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ya qatula mumina, ya ce zai yaƙi mumini dan uwansa, ya ce zai kashe mumini dan uwansa. Ma'ana in kun tabbatar da wanda suke Makkan nan mumini ne, ku bar su. In kun tabbatar da wanda suke Madina nan mumini ne, ku bar su. In kun tabbatar da wanda aka yi amana nan da su cewa su ga halin da suke ciki ko ba su auka muku ba, to ko ba su kai ga wancan mukamin ba, ku ƙyale su. Wannan kenan. A kankin kanka a yanzu, a bayyane, a kusa ko a nesa, wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'mina, baya zamowa, baya kamata, ba daidai ba ne mumini ya ce zai kashe ɗan uwansa mumini. Duk da sababin aya an ce yana daga cikin sababin nan nata, kamar yadda yake aku ga kisan da aka yi ga Ayyash ɗan Rabi'a. Ayyash ɗan Rabi'a wanda yake ga Zaid, wanda yake ga Haris ɗan Zaid, wanda ya kasance da ya nemi masa azaba, ya nemi masa ba daɗi, ya ce masa ba daɗi saboda ya haɗu cikin musulunci. Sai ya musulunta kuma bayan ya musulunta ya hijira, da ya hijira kuma shi bai sani ba, shi Ayyashi bai sani ba, bai san da musuluncin wa ba, bai san da musuluncin Haris ɗan Zaid ba, kuma faƙatalahu sai ya kashe shi. Da ya kashe sai aka ga ya haka. Shi ne aka ɗauko tushe a asali. Asali mumini ba zai kashe mumini ba, amma in kisa ya auku a tsakani bisa tuntuɓe, bisa kuskure, to ga yadda za a yi, in ji Ubangiji. Allah iya mana. Wa man qatala mu'minan a illa khata'a, sai dai bisa kuskure, ma'ana aukawa cikin kuskure, tuntuɓe, kamar yadda wannan Ayyashi kai ga kashewa Haris ɗin, bai sani ba, kamar yadda tsautsayi zai shafi wani ya kisa, bai kai ga haɗuwa cewa zai kisan ba. Shi yasa masu hukunce-hukunce suke kasawa, akwai qatlul amdi, akwai qatlul khata'i. Akwai kisan da aka zo aka yi shi na ganganci, wannan mutum yana yi sai a kashe shi. Akwai qatlul khata'i, kisan da aka yi shi bisa kuskure, misali to kuskuren ya auku, to ya za a daje wannan tsakaninka da Ubangiji ta yanda za ka je wa Allah lami lafiya, ka ji a hakan ma fa kai mumini kimarsa ta isa. To yanzu ya ake ciki kuma a zuba a kashe, ko masu bindiga daɗin nan da aka yi kamar nan suka shigo yanzu kawai sai dai ga da bindigar sa kaka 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 kaka, duk fa nan masu sallah ne. Sai mutum ya gama kuma ya ja bala ya ja aya ya ce wai haka haka Allah ya ce yanzu su yanzu sun yi aiki. Wal jununu fununu a ƙwarai a jununu fununu. Shi yasa Allahumma la tusallit alaina bi zunubina man la khafuka fina wala. Wani hadisi sai ma'aikin sallama ya gama da sai ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah. To shi ya ce la ilaha illallah, kai ka ce la ilaha illallah, ina innamal mu'minuna ikhwatun, a haɗa kuke fa, wa tasmu bi hablillahi jami'an, a haɗa fa kuke. Ina kaga da zaka ja falle ka ja daga, sai dai ba shi da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Amma ce ya bi shi kan dutse ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, ina sai in masa. Sahabbai suka ce ya mai kalma ce bata je zuci ba. Ka zo a gaya mai gida gaba ɗaya ce ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. A qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ya ce bata ba je zuci ce. Allah shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa kaga bata je zuciyar ba. An ce sai da aka wajen kwanaki masu yawa daga ya gani sai ya sauya fuska. A qataltahu an qala la ilaha illallah. To kai da sallar su da la ilaha illallah ɗinsu da komai nasa, kawai ka zo bindiga daɗi ka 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 ce wa koka ka waya koka. Ya Allah ka kiyaye mu. Yahudanci ne aka ƙuƙulla, aka zo ake ta zubar da musulmi. Amma akwai makami, shine mu koma ga Allah, mu yi addu'a, Sai Allah ya ɗauke mana duk wani shaki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kuma inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. To sai mu dawo kan kuma masu su kuma zuciya zuciya nan, su kuma faɗa ya auku kaka kaka kaka, yana ta haka, yana ta haka, yana ta haka. Sai hangi mai wukar rake, ka san kaifi ne da ita, sai ga ya tuɓe daga shi sai wando, ya ɗauka yana ta haka, yana ta tsima. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'mina. Wannan ba daidai ba ne abin da za ka yi. Ko ba a je ga mahalicci ba, a nan duniya ma an kaga wulakanci da mutum zai shiga sai na dama, ko ba haka ba ne? Ana kai shi ma haka ma wajen hukunci za ka kuma ido ya so mu fitowa. Daga nan kuma a ta shilla shi, ya gamu da alƙali dawa mai iya sanin matakai, ita sa shi matakai matakai tukun, har sai ya ji ina ma kisan aka yi madda ma ya fi sauƙi. Sannan kuma a kai shi a kashe. Ya ce wa man shi yasa ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Saboda haka mu kiyaye kisan kai, ba abu ne mai sauƙi ba. Kai kawo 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 wayoyinka, ka da abin da yake hannunka, kai duk kawo su kawo su. Ya ki sai ji wuka haka sut a cikinsa kawai, hanjin cikinsa kawai ya tashi daga aiki. Ya baka waya, shikenan ya baka. In ka je can an saka maka tukunya, ana cewa kawo ƙasar nan, bawo kawo kawo can ma abu da yake bawo. Sai mala'ika zai ce ina wayar da ka kwata kuma? A'a, wai abin tambaya, za a je ko ba za a je ba? Shine hankali. Duk sallar ka sai ka je, duk shakiyancin ka sai ka je, ko ba haka ba? Kaga mutum sai zama alƙalin kansa. Waya nawa ka ƙwace, ciki nawa ka huda. Wani suna kallon sa ya tafi wajen ATM, albashinsa kenan, ya kwakwala kwakwala ya zuba aljihu, ya tsallako titi ɗaya ɗaya sai gina, ɗaya ɗaya sai gina. Suka zo kamar za a yi sallama sallama, ya ce kawo abin da ka ɗauka. Ce iya mutane suna ta wuciya bainal mala'i. Iji wuka, ya ce ko ka kawo ko in ka ji kalmar su, ya ce ko ya ɓatan masa da wannan a ciki. Kafin ya zo ɗayan shi ma matsa, kamar abokai sun sa shi a makata, kamar gaske na sun sani. Ya ce gidan fa babu abin da za a ci, ko kwano ɗaya babu. Suka ce wannan kai ta shafa. To kun sa ma abin da yake janyo wannan giya. Hankali ba ya sa a yi wannan, sai hankali ya kau, to komai zai iya sawa a yi. Khamra ma khamara al'aqala, abin da ya lulluɓe hankali sa komai. Yasa nasara suka tashi kinci, sai suka ce a afo musu sai da ƙwaya, a lalata kan matasansu, to sai su kikkita dokokin Allah. Allah ka kiyaye mu. Mu kuma mu ta zazzaga adda, duk shakiyanci Allah ya watsa mana shi. Qur'ani ba abin da ya bara. In Allah da sai kaga Allah ya mana maganin duk wannan shakiya. Ya ne mana ma mun gode. Allah ya mana muwafaka. Da aljanu da mutane duk sai kaga Allah ya maka maganin su. Allah ya mana muwafaka. Kuma uwa uba dafe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kuma sai kaga wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Wa anta fihim an ce yana da ci dafe sunnoninsa. Na'am. Illa khata'a, sai da kisan da yake ya auku bisa tuntube, tuntube kuskure ya auku. Faman qatala mu'minan, to ga hukunci kuma za a faɗa. Wanda ya kashe mumini khata bisa kuskure, ma'ana ya kuskure, kuskure yasa ka faɗa kashe shi. Fa tahriru raqabatin, to za a yanta wuyaye mu'minatin, mu'mina. Kuyanga wacce ake sayowa, ka je ka sai mutum tana cikin bauta, sai a ce za ka sai ta ka yanta, sai ka tafi kasuwa. Inda ne a ce ka je Sokoto, ko nan a ce ka to Kano, ko ka je Bauchi, ko ina ne. To sassanin duwal Hijaz, ƙasashen Laraba duk ana son samu. An gane, yanzu kuma ta ɓata, sai dai ta gado. Sai ka je ka ce nawa, sai a faɗa ma kuɗinta ko nawa, sai ka siya ka ce to daga yau ta bar bauta ta zama ƴa. Musulunci da ya zo ya samu ana ta bauta ɗin nan, to sai duba kuma al'adu. Maimakon ya tabbatar da bauta, sai ya ce a'a, duk wanda ya yanta wuyaye yana da kaza. In mutum ya yi kaza ya yanta wuyaye, kaga da hikima ake sunce bautas, ake sauke bautas, an gane? To haka ko musulunci shine mai cinyewa, shine mai tsafta. Ba kamar yadda nasara ya zo ya ce ya soke bauta ba, amma yanzu duk tafiyar duniya kuma akala a hannunsa take. Ko ba hannunsa take ba? Shi yake kuma bautatar da mutane. Yanzu gashi an yi wani abu a banki, wani bayan akawun namba a sunansa BVN. Kaga wannan BVN ɗin?
A yau in ya ce ya tsaye da kuɗin duk duniya ta tsayu. Komai yana da shi aka nasa ne. Kaga bauta sabuwa. Sai dai a gida kake ta ajiyewa, to shine ka sha. Shi ma kuma za ka yi hulɗa da mai wacce za ka yi hulɗa. Kuma ni da kai sun yi ne yana kallon ka. Ko wayannan ka buga yana kallon ka. Ko me kai tatso ka kama sannan ka wuce. To musulunci shi ya ba da saraha, ya ba da yanci, ya ba da watayawa, ya ba da walwala. To sai aka ce ka sai wannan baiwa ka yanta, sannan kuma ka yi diya. Wadiyatun abiya diya musallamatun aban miƙawa. To ya diyar take? To shine kuma idan an zo sai ya zama kowa kuma da ikonsa wajen abin da diyar take. An ce malamai sun maganganu. Ita diya dai kamar yadda aka shina ana biyan mai raƙuma guda 100, haka ne ko? Wannan shine abin da yake na Imam Malik, raƙuma guda 100. Kamar da aka ce za a ba da 'yan mai shawa 20, bintu labuna 20, bintu mahadin 20, banatul labuni 20, jaza'a 20, nau'i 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 nau'i. A zana buga na tambaye daga cikin ɗalibai yan uwanku masu dabbobin, na ce kamar mai kama kaza, mai kama kaza, yan mai shawa mai kaza, ta kaza, na yi masa fa masa tsaf dai, na ce ta yi nawa? Ice za ta yi kamar 90,000 in ta gamu da kiwo. An gane? Kamar taguwa yanzu ta haihu, in ta haihu ta yaye, bayan ta yaye sai ta sake wani cikin, ta haife shi tana shayarwa. Bayan ƴarta, ai tana da wata ƴar da take a bayanta ko? Kaga wannan ƴa ta zama ta tadda ita ko ta yi ma abin. To ita wannan ƴar za ta yi nawa?
Za ta kai Za ta kai 100,000.
Ha? Za ta kai 100,000 ko 90. Ai mai yawo shi ma kamar ku ne, mai yawo ne a sassanin dabbobin yake faɗa. An gane? Shi ne taɓa zuwa ya ga inda ake kiwon raƙuma daga ƙauye zuwa ƙauye suke ɗauko dako. Idan raƙumi ya zauna sai a zuba masa buhun hatsi guda huɗu, sai kuma a sake zuba wasu huɗun a kai, takwas kenan. Sai haka da gabansa ya danna a yashi, wannan a gabansa aka sai ya ɗaga su kawai, sai ya kawo kasuwa a juye sannan ya dawo. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. To saboda haka ya ce to sai ka lissafa mana wannan guda 100, guda 100 miliyan nawa kenan? Ɗarin batta 100,000 so 100 nawa? Miliyan 10. To sai ka duba nan kalanda nawa aka ce diya? Mai kalanda. Duba kawai za ka ga nawa aka ce maka kalanda ya take diya. Raƙuma guda 100 nawa na daga diya. Wa alfu dinar, sannan dinari 1,000 a shar'ance kenan. Gama wanda suke su kuma kuɗi ne a wajensu. Wasu na ashara alf a dirham, dirhami 12,000 su kuma ga wanda ba su da dinarin, shine abin da za a biya. Wanda suke da kuɗi kenan a hannunsu. Wanda wannan zai zama shine abin da za a raba ko a kasa a tsawon shekaru 3 ana biya. An gane ko? In ba a samu wannan ba, dangi ba su iya samun haɗa wannan kuɗin su haɗa ba, sai a to baitul mali. Don kuma wajen inda ake ajiye kuɗi, kamar yanzu ka tafi wajen gidan gwamnati masu siyasa a ce a ɗibo. Nawa suka ce? Ko ba gani ba? To, wajen masu siyasa a ce a ɗibo kuɗi a biya wa ne saboda abin da yi na daga fansar wannan. Shi ma nan ya yi nisa ko ana yi? Yawa zai biya ma? Ka san inda kai ko ba haka ba? Ko kuma a zama zama ta sha, ko da yake akwai inda za a fidda kai in wannan bai samu ba, ga azumi can a gaba ko? To idan wannan bai samu ba sai kuma a dawo a kasa ga wanda yake iya ikon magada wanda suke za su gaje ka, sai a karkasa musu. Can ka kasa, an je baitul mali an kasa, sai a dajin magada a ce a dinga hahaɗuwa har shekara 3. Wai a ce ai da gonar kawu ta ƙauye a haɗu. Ke akwai mashin ɗin a daidaita sahu na wane da na wane, ku je ku haɗu. Akwai buhun fulawa da hajiya take guda uku take zuwa wajen mai fulawa ake ba ta ce ma a je ta ce ta ba da buhu biyu. Akwai sai an haɗa ka kawai an haɗa a je a ga kuɗin ba su 1/3 ba. Nawa nawa? Miliyan 56. To shi ne ɗan saɓanin da ake samu da masu buga kalandar dinar na duniya. Shi dinar na duniya ya shiga hannun duniya.
Ya shiga kimar duniya, ya shiga hukuncin duniya. In mun tafi ya isa, ya isa haka. In mun tafi za mu yi hukunci a musulunci, sai mun je mun miƙa musu kanmu haka, mun ce da Allah ku gaya mana ya za yi. Da abin da suka yi ko suka gaya mana shi za mu yi hukunci ne, saboda a hujjar mu suna da ilimin haka, an gane? To sai muka tsinta gaban malaman mu, su kuma suka ce a ai akwai abin da Allah ya halitta tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana na har yanzu, an gane? Kuma yana ci ko har yanzu ko ba baya ci ba. To mu ɗauki ɗaya daga ciki, an ce in ya kai adadi kaza, to akwai ko masu ciniki da shi a yanzu, mu tambaye su wannan zai nawa yanzu. Sai su ce, sai mu ce to mu dabala ɗin kuɗin, ma'ana mu haɗa nawa, to abin da ya fita shi ya ba mu diya. Ina fata an gane. Waɗannan biya shi ga Malam Abdullahi Uwaisu. Shine masail wacce ba lalle ka gano ta ba a littafi. Ina fata an gane. Sai me? Sai ijtihadatu za ta baka. In ka gama da malam malami da ba sai ku yi ta musu, amma kai yanzu ai babu musu a cikin wannan abu. Akwai wani abu koyi babu wala iskala. Kamar zakka ne da haka ake bi, saboda ba mu da aminci da su a duniya a yau, ba mu da aminci. Shi yasa da musulunci tashi ajiye man lokaci, agogon nan sai ajiye shi, sai ce idza kana zilu misluka, idza kana zilu mislaika, idza kaza kaza kaza, ba wani wanda zai shiga wannan. Allah ya ajiye abin daga kai sai abu. Ina fata an gane. To shine abin da suka ce kenan. Akwai wanda suka kakkawo cewa idan misali bayan wannan, to shine aka ce sai a ba da dirhami 12,000 idan wajen masu wannan ne, an gane ko? To sannan kuma sai aka ce idan an san samu shi kuma wajen waɗanda suke kaman hadisin da aka samu na Abu Dawud misali, cewa sai na Umar yana cewa shanu in sun kai guda mai tan misali, a ninka biyu haka da makamantansu. To amma dai wannan shine ma abin da mazhabin mu yake kan nan nasa. To ko da yaushe lissafin yana tafiya, kamar yadda muka je wani lokaci shari'a commission, sai muka tattauna wata takaddama. Su da za su fidda zakka ko za a fidda wannan kalanda, sai aka ce a je bankin duniya a tambayo. To sai muka tada wani daga cikin uwa malamai, sai ce shi na ganin a ɗauko usul ɗin abin da muke da shi a nan mu buga lissafi ne. Sai na ce ni wani abin da aka biyan kenan. Ina fata an gane. Wannan ya fi nutsuwa, ya fi a zo a shilla ka a gaibu. To yanzu kai dinarin ya taɓa zuwa hannunka? Ta ina biya hawa wasu ne can mawadata suke hulɗa da shi. Wannan taguwa a hannunka take ko ba hannunka take ba? Yanzu nan gobe na ce ka fito, za mu fito mu tafi ƙauye mu je mu tambayo, mu tafi da ku mu ta tambaya, za mu samu ko ba za mu samu ba? A ƙoshe take ko ba ƙoshe take ba? Ko ƙanjamammiya ko ƙoshashiya ko nawa muke, sai mu ce to a haɗa mana su, to a buga mana kuɗin. Ina fata an gane da makamantansu haka haka. Duk da suna cewa dinar, na so in buga masu banki, ban sani ba ko an kiyaye da kimar dinar a yanzu masu bugawa. Ba ko wanda ya sani kimar dinar. Dinar ko da yake shi kuma zaka tambaya sai ka tambayi bankin duniya shi ma. An gane? Eh, sai ka tambayi bankin duniya. Dai manta ne da a Makka zan tambaya. An gane? A Makka. To da na sha'afa da na tambaya sai in buga Makka sai in tambaya. Wani ne ke hulɗa kamar yanzu yadda zaka ce ka je canji hannu da hannu nawa ne a can a ƙasa, ba ya shiga banki ba fa. Ka san yanzu duk kazalla da ake yo, ba gashi kana kallo akan idonka ba, an yi wani mashalo, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama. Yanzu wannan ka yarda da wannan? Sai dai ƙahara. Zan ba da misali a gane. Nan muka ce dala da nawa ce? 7 da sisi. Wannan ta 7 da sisin ita ce har yanzu ko ba ita ba ce? To ya aka yi mu aka mai da mu can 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 ƙasa, ita kuma dala ta koma can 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 sama? Waye ka wannan da waye da wani dalilin? Ya za ku mai da mu bayi? Ko ba haka ba ne? Wannan misalin ya fito ko bai fito ba? To shine za ga an tafi zakka sai ta shilla ba ta shilla. Wani ce sai kuɗi ya kai haka sannan za a yi zakka, aka ci to a dai a wanda ya to in ya kai 40,000 ba da 1,000. Ina fata an gane. Ka samu sauƙi. To wannan masail ɗin shine ake tauna su a fa fahimtar malaman da suka ɗau wannan, domin wancan su kuma suna can sun ja daga sun ce su sai haka. To kuma su motsawa suke da kwafi, motsawa da kwafi kuma a masailin diniya ba haka aka fi so ba. An fi son motsawa da gwaji. Motsawa da gwaji ya fi ci akan motsawa da kwafi. Ko littattafai kake duba, idan ka ji an ce kaza ko kaza, sai ka ce to ko kaza fa da aka ce kaza, to sai a motsa ƙwaƙwalwa ka sai ka gane abin da ke tafi haka ne. Amma kaka zama kawai mai miƙa kawai ana ta jan ka kawai haka du du du. Akwai inda za a je wa'ancan shakiyan ba su da kyau, Sun shiga komai namu na musulunci, sun ɗan yi haka haka a ciki. To shi sa ana towa sai a ce a tsaya nan a bincika. Ina fata an gane. Yau ta kai har littattafai za a buɗa na musulunci sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi kaza ko ba haka ba ne. Muna magana da wani limami sai ce kai ni fa ko jimla nake bi na ga an dangana ta da Annabi, in na ga bata cancanci Annabi ba na idan na ce Allah ya ji kanka, Allah ya ji kan iyayenka. Na ce amma haka ba yiwuwa sai da bincike. Saboda wani abin kawai sai a zo a goga shi sai a wuce, kai kuma kana jan baki kawai ka wuce haka ne, a a a. To kuma ba mai tace maka wannan sai aya Allah. Ita wannan ba wani abu da zai shige ta na sofa ne. To Allah ya iya mana.
An tambayo yana kaiwa 96 ko da bakwai.
Saboda, Me?
Dirhami.
96?
Eh, ko da bakwai wasu ce.
Ba dirhami ba. To shi kenan dirhamin ba 90 da nawa?
96 ko da bakwai.
96 ko da bakwai ko? To sai ka buga shi sau 12,000. Ban ji ba. Sai ka buga shi sau 12,000. Har mu ci gaba kafin shi ma a gane. An gane? Eh? Miliyan 1? Anya kuwa? A'a. So 12,000. Ka gani in ya fito sai a faɗa mana, har mu ci gaba saboda lokaci. Saboda haka fatahrir raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli, da diya a miƙa zuwa ga ahalin nan nasa, illa an yasaddaqu, sai dan sun ce sun yafi, ma'ana sun yi sadaka, abin wani abu ne kuma ya zama kaddaran min Allah. Ban kana min qaumin, to ga nan kuma in ya zama tsakaninku, min qaumin, tsakaninku da waɗansu mutane a duwi, akwai wani abu ne yake ya shiga wanda yake na gaba, kamar wajen muharibina lakum, masu yaƙi tsakanin naku, miliyan sha nawa? To miliyan 11 da wani abu. To kaji har dai ba kai miliyan 50 ɗin ba ko? Ko 12 ba kai ba. To wannan ai za ta yi sauƙin biya akan miliyan 50 ko ba haka ba? To kaga misali zai kai miliyan 10, kaga wannan zai sauƙin biya, ko cewa kai ka kasa shi a ce dangi su ka miliyan 4, in sun mutu a sake cewa su ka miliyan 4, in sun mutu a sake saya a sake cewa su ka miliyan 4. To ai kaga ba za su bashi ɗau wuƙar yankan giginya ya je ya buga wani ba, ko ba haka ba? Wani ya buga da gangan ma fa buga maza a haka abin yake. In ya buga bisa ganganci ne sai a ce ku yi mana ladabi da miliyan 12, ko kuma ta tafi miliyan 50 a masu kalanda. Allah ya sauke. Don ka ce 50, a ina za a samu 50? Dai unguwarsu za a sai da shi ko kushi ko shi za a je a auna miliyan 50 ɗin. Amma ba kici ne ba mu ce musu ba haka ba, kowa dai da hanyarsa. Allah ya iya mana. To saboda haka sai zama ababen yaƙa, to wa'annan su kuma wa huwa muminu, amma sai zama mumini ne, ga wani hukunci na mai da hankali, a tara hankali, shi ya bambanta na baya shi ma. Su kuma sai zama su ma an yi kisan a tsakani, amma ya zama a tsakaninku da su akwai wani abu na yaƙi wanda yake ya shiga a baya. To ana yin wani abu sai a yanta wuyayi, fa tahrir raqabatin mumina, za a yanta wuyayi nan kuma babu diya. An gane? Saboda wannan me ya kasance tsakaninku, in kana min qaumin aduwwin lakum, da can akwai yaƙayya tsakaninku, akwai wani abu na yaƙi a tsakaninku, sai kuma suka musulunta, an gane? Kaga akwai wani abu na duba da sassauci. Wa huwa mu'minun, alhali yana mumini. Fatahrir raqabatin mu'mina, to za a yanta wuyayi wacce take mumina, shikenan babu diya. Shi ne ce akwai wani hukunci ne. Ban kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kuma ya zama tsakaninku da waɗansu jama'u akwai wani abu wanda yake na ƙulla alƙawarin sulhu na zimma, a ce a zauna ba za ku cuta ba za a cuce ku ba. To shi kuma nan a nan misaqun sai aka ce fadiyatun musallama, za a ba da diya a mamiƙa zuwa ahalin abu, ya koma kamar wancan kenan. Saboda haka wata harin raqabatin mumina, da yanta wuyaye wacce take ko mumina, kamar yadda ya zama aka fara kafara ta me, ta kisa wanda yake haɗari, wancan na sama kenan, idan zimma ne, an gane? Ma'ana tsakanin ku zaman amana kuke. To idan ko ba haka ba, wancan shine za a yi wannan. Faman lam yajid, an gane? Wanda bai samu wannan ɗin ba, nan sai suka ce fa in kana ghayra mu'minin fala kafarata, in ya zama ba mumini ba ne babu kafara tsakanin fihi a cikinsa. Wa fihi nisfu diyatil muslim, za a ba da Rabin diyan musulmi. Faman lam yajid, wanda bai samu yayi ba, alam yaqdir alaiha, bai sami wuyaye siyan baiwai ya baiwai, wato baiwai ya fansar da ita ba, an gane? Fa alaihi siyamu shaharaini, sai azumin wata 2, ba da tsinkewa ba, mutatabi aini, wannan yana bibiyar wannan, yau ya huta, wannan ya huta, yau ya huta, gobe ya huta. Allah gafarta mana. Ya to a mota ya buge wani ya mutu. Kiyaye. An je wajen iyaye suka ce komai na Allah ne, sun bar shi, sun yafe, an gane, da makamantan haka, ba da nufin sa ba, da tsautsayi ba kenan, sai ya shiga kafara azumi. Allah ya iyar mana. Saboda haka faman lam yajid, bai samu kaiwa ga haka ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah, wanda zai zama tuba tsakaninsa da Ubangiji a bisa abin da yake ya kasance daga tsakanin wani abin da ya shigo masa. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata aliman, sarki masani, an gane ko? Bima farada, da abin da ya farlanta, hakiman, sarki gwani, fi ma kaddara, cikin abin da ya kaddara, wa dabbara, ya tsara. Sai daga wannan ka san banda Ubangiji ba mai tsara wannan. Kuma ka san a cikin wannan da za a yi shi inda za a zauna lafiya. Wanda suka yi ne kada an dama in ka zo a asali kawai aka ce kawai ya ɗau bindiga kawai ya kashe wani, sai kawai a je wajen alƙali shi ku ɗauko shi, ku kamo shi, ya zo shi kenan, ku je da shi ne za a tsayar masa da haddi, ku kashe shi. To wani zai kuma? Zai kuma. To duk ba wannan. Wancan ɗin ma da aka yi shi bisa ba gangancin ba, ga yadda aka bi, ya kaga taka tsantsan da kiyaye abubuwa. Ya Allah ka amintar da mu. Kuma abin sai addu'a. Ya Allah ka kiyaye mu. Wallahu, Ubangiji ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai, saboda haka hakima, gwani ne mai hikima cikin ikon nan nasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.